Kun san kuskuren da ake samu shine wani lokaci malamai ko mutane sun fi raja'a da yi ma mata nasiha kan su riƙa sauke haƙƙin mazajensu, amma sai ga yin nasiha ga mazan su riƙa sauke haƙƙin matayensu ya yi ƙaranci, har ya sa mazan suka shantake, suka gafala cewa matan suna da haƙƙi a kansu. Saboda duk inda zai jana cewa mace ki ma mijinki biyayya, ga yadda za ki mallake mijinki, ga kaza ga kaza. Kamar yadda za a ga cewa an shagaltar da mutane da cewa dole 'ya'ya su ma iyayensu biyayya, aka shagaltar da iyayen dangane cewa su sauke haƙƙin 'ya'yan nasu, har yasa iyayen suka manta da cewa 'ya'yan suna da haƙƙi a kansu. Haka nan ma mata, duk inda za ka gaji sai gari ana wa'azi ko walima aka je sai ka ji ana cewa mata ku ji tsoron Allah, ku yi ma mazajen ku biyayya. To su ko mazan fa, su ko mazan fa. To idan ana so abubuwa su daidaita, to kowane ɓangare sai an mishi sai garan bawul. Bangaren mata a gaya musu cewa su tsoron Allah. Idan an zo ɓangaren inda maza sai za ka ga da malamin ya kawo, sai da ya kawo kaka bayanai akan cewa mata su tsoron Allah. Yanzu gashi zai rufe da kuma maza su ji tsoron Allah. To sai ce to dole namiji ya zamanto yana kyautata ma mace ta fuskan tausaya mata, kar ya zamanto cewa ka kuntata ma rayuwarta. Akwai mazan da kwata-kwata ba su da tausayi ko na miskala zarra, ba su da imani, ba su da sassauci. Wani daga lokacin da ya auri matar shi, ko yana da wadata da ya kamata ya ɗauke mata nauyin wasu wahalhalun, bai iya ɗaukewa, ko yana da halin ɗauke amma ba zai ɗauke ba. Za a ga idan ya aure ta, ita za ta yi ta mishi wanki. Idan tana mishi wanki, bai sa wannan ran da ta mishi wankin ya zo ya ce ya gode, ba zai faɗa ba. Yana ganin cewa wajibinta ne ta yi mishi wa wanki, kuma wala ba wajibinta ba ne, ba wajibin mace ba ne ta mijinta wanki. An fahimta? Shi wannan wankin kyautatawa ne, kamar yadda ka zo ka yi sallan farilla ka bi da nafila, nafilan dole ne? Ba dole ba ne. To shi ma wannan wankin ba dole ba ne ta maka. Sannan bancin haka za ta zo ta samu ciki. A daidai wannan halin da cikin kuma wannan bai sa ya rangwanta mata cewa yanzu ya kamata ina da halin da zan iya ɗaukan nauyin an kwashe kayana da kayanta mu kai a wanke muna. Nan zai sake barinta da wankin nashi da nata da wannan cikin, tsohon cikin nan tana fama. Bayan haka ran da ta haihu za ta haɗa kayan shi da kayanta da kayan yaransa duka ta wanke. Har ma idan an yi delay daga wanke kayan nasa ya zo yana faɗa kamar dole. Kala maza su ji tsoron Allah, wannan ba imani ba ne, ba tausayi ba ne. Idan kana da halin da za ka ɗauke nauyin a maka wanki, ka biya a yi maka wanki, matarka ka biya mata ita ma a wanke mata kayanta ta yadda ba za ta sha wahala mata yi wanki da kanta ba, ka biya nawa ne? Ta hanyar tausayin ne sai ga Allah ya tausaya maka. Domin Allah annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukumullah yarhamukum man fis sama. Ku ji tsoron, ku ji tausayin wayanda suke ƙasa na ƙasa da ku, wayanda suke doron ƙasa, shi kuma wanda yake sama zai ji tausayin ku. Wani za a ga matar shi tana cikin hali na ƙaƙanikayin, wata mata ma saboda yanayi da ake ciki, ba wai wanda bai da wadatar zai ɗauki wannan, sai ta yi wankau ɗin abin da za ta sa a bakinta, za ta wanke ma wani gardi kaya. Duka fa ana irin wannan. Shi babi na babu daban yake, babi kuma na in akwai kuma wannan kuma ana bukatan yalwatawa. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau. Saboda haka kaga wannan babin dole maza sai sun duba kusakuransu game da abin da ya shafi sha'anin matansu. Wani ko abin da ya shafi aiki ya mata yawa, ga wanki, ga girki, ga gyaran daki, ga waye, shi kuma yana zaune da bas, ba cas ba as, ba abin da zai riƙe yaro ma wannan ba ya dan riƙe mata yaron ba zai ya gagara. Tana can tana wannan yana cewa ke ba za ki zo ba, yaro na kuka, ba za ki zo ki ɗauke shi ba, da wani za ta yi da girkin da take maka, ko da wanke-wanke, ko da me take yi, ranta guda nawa ne, zuciyanta guda nawa ne, hankalinta guda nawa ne. To duk namijin da ya zama azzalimi cikin ahalinsa, to kar ya zargi kansa.
Kar ya zargi Ubangiji a lokacin da ya masa hisabi mai tsanani. Allah ya shiryar da mu. Malam sai ya ce wasabri alama yabdu min hamin su'i hulki wa gairihi, da yin haƙuri da abin da zai bayyana maka na mugun halin matarka da makamancinsa, da yin haƙuri dangane da abin da zai bayyana maka na mugun hali, wanda zama na yau da kullum zai raka bayyana maka irin mugun halin mata. Na akwai matan da suna da mugayen hali, da gangan za a ƙunsa maka bakin ciki, da gangan wata macen komin kirkinta wata rana in ta tashi bugo maka tsiya, to sai ka yi mamakin kowace ce ita. To wannan halin wanda zai bijiro na yau da kullum, ka yi haƙuri da wannan yanayi da za ka samu kanka. Kar wannan ya zama sanadin cewa wai ita yanzu ba mutum mai kirki ba ne. A'a, akwai yanayin da za a shiga za ka samu ta ki maka dawa ma. Akwai yanayin da za ka ce ta yi amma ba za ta yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Ana samu wannan yanayi, amma wannan yanayin bai sa ka ce to tunda haka ne, tunda ba kya min biyayya na sake ki. To ko mata dubu za ka alawa sai ka haɗu da irin wannan halin. To irin wannan ne waɗanda ba sa fahimtar irin wannan fikihun, sai ga mutum ya wayi gari ya zama auri saki, ƙarshe sai zama mai auren ɗanɗano. In ya auri wanda ya sake ta, ya auri wanda ya sake ta, ya auri wanda ya sake ta, haka zai ta rayuwar shi. Biya biya ka kasa ɗaya ko ina, kowace da uwarshi. To daga nan kuma sai tarbiyyar yaran ya tagayyara. Malam sai ya ce wa isaliha haqqaha min nafaqati wal kiswati, da isar da sadar da haƙƙin matarka ta fuskan ciyar da ita, wal kiswati, da tufatar da ita. Wani rabon shi da ya matan shi ɗinki tun ranar sallah na bara da ya wuce, sai kuma wata sallan ta zagayo. Kuma idan wata sallan ta zagayo, karkar ya mata kala ɗaya. An bayyanta karkar ya mata kala, amma shi kuma a wata biyu ya yi ɗinki kala biyar. Amma ita kuma matar shi sai shekara ya zagayo sannan zai iya mata ɗinki. Kuma in shekaran ya zagayo ba zai iya mata akalla ko kala biyu zuwa uku ba, kala ɗaya zai yi. Wani ma lalacewan shi ya kai ma ba zai mata ɗinkin ba. Sai ya gan shi tsaf tsaf tsaf, amma an ka kalli matar shi sai ganta gaja gaja, ba za ka ɗauka cewa matar shi ba ne, saboda ƙuncin hali da mugun hali irin na wasu maza. Kamar yadda kake so ka fita tsaf tsaf, ita ma 'yar adam ce. Yadda kake son ka same ka mai cikin yanayi mai kyau, haka ita ma take son yanayi mai kyau. Ibn Fodiyo, babban malami dan Fodiyo, ya rubuta littafi mai suna Nurul Albab. A cikin littafin sai da ya kawo irin wannan kadiyar ta mugun halin maza. Ya ce haka maza suka maida, ya ce haka ya samu al'ummar Hausawa sun maida maza kaman kaya haja, ta yadda in ka gama bukatuwa da shi ka watsar a bola. Haka suka maida su kalwi'a, in ji ɗan Fodiyo. Idan mutum ya gama da bukatarsa sai ya watsar da shi a bola. Haka suka maida mata. Sai aka ɗora ma mata lokacin tsoro da fargaba game da mazajensu, sama da fargaba game da Ubangiji. Za a ga mace cutuwa take, zalantanta ake, cutanta ake, har yana shiga haƙƙin, ya wuce haƙƙinta an kuma shiga haƙƙin Allah. Amma sai ka ji iyayenta suna cewa ki je ki zauna ki yi haƙuri, madadin a shawo mai bakin zaren. Haka aka mai da mata wannan lokacin. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau?